San azumi na gabatowa, azumi ya kusa. A ga wani tips ɗin da zan baku inda ba ku na jin irin azumi ba zai na baku wahala ba, ko kuma kuna jin ƙishirwa sosai, ko kuma ku shiga stage na dehydration, ƙarancin ruwa kenan a jiki, inda zaki ga yaro ya fainting ko kuma ya suma. Har ina ce yaro, mutum ya fainting ko kuma ya suma makamancin haka saboda ƙarancin ruwan jiki. To ga tips ɗin da zan baku inda za ku maintaining na ruwan jikinku a lokacin da kuke azumi, especially azumin watan Ramadana inda ake yi from day 1 to 30. To abu na fari da ya kamata ka sani ko kuma ki sani shine day one, daga lokacin da aka yi buɗe baki ko kuma lokacin sahur, kamata yayi a ce kin yi ƙoƙari kin sha ruwa isasshe da zai ishe ki. Wani 8 liters ɗin da aka ce nan, 4 liters kai, 4 liters ɗin da aka ce nan, ki tabbatar kin yi maintaining nashi, kin sha yadda ya kamata a cikin wannan lokaci da ba kya azumi, lokacin da kika yi sahur ko kuma buɗe baki. Sai kuma abu na gaba da za a yi magana akan shi ne ki yi avoiding na coffee. Kar ki sha coffee idan har kin san kina azumi, domin coffee yana dehydrating mutum, inda zai saki kuma kina shan ruwa akai akai. Instead of ki sha coffee ko kuma abu makamancin haka, shine ki yi substituting da herbal tea, inda zaki sha shayin na'na ko kuma ginger tea ko kuma wani abu makamancin haka, amma kuma ba coffee ba. The third one da zamu yi magana akai shine ki sha fruits, especially fruits ɗin da yana da ruwa ruwa hakan nan, kamar irin su kankana, lemu, gulli da dai sauransu, don yana taimakawa wajen ƙara ruwan jikin mutum, kuma zai ƙara miki kuzari, inda zai baki ƙarfi da kuma ba zai sa ruwan jikinki ya tsotse ba. Abu na gaba kuma shine idan kin san kina azumi, ki avoiding na spicy ko kuma oily food, saboda oily food yana sa mutum ya dinga jin ƙishi akai akai. To idan har kika ci wannan abun kuma zaki na jin ƙishi ƙishi, idan baki samu ruwan kin sha ko kuma wani abu makamancin haka ba, zai sa ki ji ƙishin ruwa sosai kuma zai jiƙata ki sosai, sai sa ba a so ka ci. Sai abu na biyar shine idan lokacin da kina azumi, ki tabbatar duk wata aiki na ƙarfi ko kuma wani abu ba za ki yi shi a wannan lokacin ba. Ki bari lokacin da kika buɗe baki kika samu ƙarfi kike a wannan lokacin. In ba haka ba, hakan na da haɗari gare ki, saboda zai jiƙata ki kuma zai baki wahalar azumin ki. Sai abu na gaba ko kuma na ƙarshe da zamu yi magana akai shine kar ki sha madara a lokacin da zaki yi sahur, domin idan kika sha madara, kun san sauran ku ajiye mana a comment section, shin da kin sha madara a lokacin sahur me yayi miki? Shin azumin ya baki wahala ko bai baki ba? Ko kuma menene physiology behind wannan? Assignment ne gare ku gaba ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bye bye.
Bye.